Buƙata. So da yawa sai ka ji gwamnati da ta jihar ta federal government, sai ka ji an ce an ɗauki yara an koya musu aiki, kuma har an sa ranar da za a yi sauran raba kaya. Amma mu ko da za mu je wurin, sai mu ga duk yaran da annan ba ainihin mai walda na gaskiya kwara guda. Da ƙarshe sai ta yi bikin ta ƙare, ta raba kayan, su dawo suna sayarwa cikin gari don ba su yi aiki da su ba. Bai yiwuwa ka ɗauki mutum cikin wata guda ko biyu ka ce ya yi aiki. Magana tsakanin da Allah, muna da yaran da na shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 zuwa 5. In dai kana so mutum ya iya aiki, to ba zuwa za ka yi da shi ga aji ka koya mai theory ba, ku zo da practical inda aka aiki nan za ka kawo yaro koya aiki. Muna kira.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya,
Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, ba bako ba ne ba, dan gida ne. PRO, ina ganin ko ban gabatar da kanshi ba, al'umma suna bebe da mu a lokacin da muke kawo muku rahotanni na musamman tun daga jagorancin shi wancan tsohon ciyama har yanzu gashi an yi shugaban riko na riƙon ƙwarya na wannan ƙungiya. Muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ni ma ina muku barka da zuwa.
Sunanka?
Sunana Kasim Murtala, PRO na ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara.
To, kasancewa wannan ba shi ba ne karo na farko, mun sha tattaunawa tare da kai abin da ya shafi wannan ƙungiya da kuma irin tasirinta da alfanu da shawarori da kake ba matasa da sauransu. Gashi mun ga kun yi shugaban riko. Shin ko menene dalilin shugaban riko? Waccan tenure ta kare ko tsige shi an kai ko wani dalili?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ka sani, kowace al'umma da kowace mutane da kowace ƙungiya tana da tsari. Tsari ƙungiyar mu, bi ma'ana kundin tsarin mulki nata, ya tanadi cewa ga lokacin da ya kamata a ɗauka kuma ga lokacin da ya kamata a aji. To lokacin da ya kamata a aji, in dama ta bayar ana yin zaɓe, in kuma dama bata bayar ba, za a naɗa caretaker committee. Waɗannan caretaker committee ɗin su ne za su shiryar da zaɓe, sai a sa rana a hitar da fom, mai buƙata duk ya zo ya cika. In ya cika sharuɗa na wanda wannan ƙungiyar ta gita, to sai ya zo ya nema, sai a bashi. To a taƙaice dai yanzu shine lokaci ya yi, ba mu so mu saba ma kundin tsarin mulkin, shine muka naɗa caretaker committee, aka hannunta mu Alhaji Kabiru Ibrahim Makama Anka a matsayin shi na shugaba, don sai da an ka lalaba, an ka lalabo, an ka zaɓo, ya zama zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu kenan. Saboda in za ka ba da aiki, ka ba da aiki ga wanda ka san zai ma aiki kuma zai iya yin aikin. To shi ne sa muka zaɓe shi muka bashi, domin mun san in Allah ya so da za a kawo mana ci gaba, kuma abin da muka buƙata za a yi shi yadda kamata da ikon Allah.
Kana ganin wannan ga yana ba shi dama ya tsaya takara shi ma ko ne kawai da ya riƙa ƙwarya ne zai
Ya danganta. Ai yanzu tsare-tsare ne ko can don ya kawo tsare-tsare. Yanzu babban abin da muka so garai, kasan akwai karakta, akwai muruwa, akwai mutumin mutane. Duk lokacin da zaka ba da jagoranci, ka ba mutumin da mutane ka saurare. Mun jawo shi masa shi don muna neman haɗin kanmu, don babu al'ummar da za ta ci gaba tare da haɗin kai ba. Son muka a haɗu ga lema guda. In yana da buƙata shi kanshi, in lokaci yana iya ɗagawa, tun na aiki ya taka kwamiti ɗin, kamar kwamiti ne an ka naɗa, wani na iya ci gaba da iya da aikin da ya faru, shi ma sai ya biɗa ya nema. In mutane sun zaɓe, sun ga ya cancanta, sai su zaɓe shi da izinin Allah subhanahu.
Ina son kama masu kallon mu da sauran mu, menene alfanun ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ga 'ya'yan ƙungiya?
A amfanin ƙungiya ai bai da misaltuwa, mu mun san amfanin shi. Na daidai, duk al'ummar da bata da shugabanci ko bata da jagoranci, shi ne shugabanta. Muna ƙungiya ne saboda neman mu haɗa kanmu, kamar yadda shi ciya mai magana. Ai kaga a Hausa suna wata hikima cewa duk dabbar da aka horaucewa, wadda kura ka horaucewa, to ta baya ce aka horaucewa. Amma in suka zo suna taya cikin gungu, babu wanda ya ya ratsa su. Amfanin ƙungiya na daidai haɗin kai. Sannan na biyu, ko da wani abu ya taso, ko a gwamnatance, ko hidima ta aure, ko ta haihuwa, ko ta suna, ko wata kaddara ta cin mutum murna ko bakin ciki, sai a taro a taya mutum murna ko bakin ciki. Sannan a gwamnatance, in kun kai magana da murya guda, za a yi ganin girman ku da kima ku bisa ga a ce mutum guda ne zai je ya magana. Wannan shine babban makasudin tasirin ƙungiya, shine haɗin kai.
Kasancewa so da yawa zaka ga da an yi canjin gwamnatota, especially a jihar Zamfara, sai ka ga ƙungiyoyi ire-iren naku haka an canza shugabanni.
Ƙungiyar ku ma tana fuskantar wannan matsala?
A mu ƙungiyar mu tsintsiya ce guda, ruwan zafi ne baka da gehe. Saboda duk inda ka ga mai walda, na sha huɗu maka ga magana. Da ka ga mai walda guda doke ka ga al'umma gaba ɗai. Saboda mu masu walda jihar Zamfara 'yan gida guda ne. In duk inda ka je ka isko mai walda, ko dai ka isko wanka ko ƙananka ko yaronka ko abokin da kun ka koyi aiki tare, to ina magana faraka. Kuma duk muna neman taimakon juna, muna neman agajin juna, kuma muna neman shawarar juna. Ai yana ɗaya daga cikin abin da sa ƙungiyar ta yi tasiri ta daɗe ta kawo yanzu. Mu ƙungiyar mu guda ce kuma ba ta da faction, ba mu da wasu wanda 'yan tawaye. Magana tsakanin da Allah, kowa yana biyayya. Za ka ga dattijo mai hurhura, in an ka ce wane shine kaza ga yanzu ga wata sabuwar tahiya, sai ka ga yana ce mashi mai gida ko shugaba ko can, saboda ya san girman shugabanci, ko muna girmama na gaba. Wannan shi ne.
Ƙarshe, wani kira za ka yi gwamnati? Na san ire-iren ƙungiyoyin naku kuna buƙatar tallafi, saboda na ga hidimarku da kuma sana'ar ku ba ƙananan kuɗi ba ne ba, ba maganar dubbai ba ne. Na san har miliyoyi kuna buƙata, saboda irin yadda shi shugaban riƙo ya muna bayanin irin yadda abubuwa suka yi tsada, kuma ya faɗa mana cewa yanzu ko mutum gambu ya zo yi a wurinka, to zaka ce mai farashin yau, saboda gobe ba abin da zaka kana ya an sa kila gobe zai zo ko zaka canza mai magana, gwamma ka faɗa mai gaskiya. Wani abu ne gare ku?
Eh, to kiran mu ga gwamnati irin wanda muka saba yi ne koyaushe. Muna kira ga gwamnati da ta kalli ba mu ɗaya ba, masu sana'o'in hannu gaba ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abin da duk lokacin da muka yi da kai zan faɗa maka, muna da ƙungiya ta artisan bayan ƙungiyar walda, wadda ta ƙunshi masu sana'o'in hannu gaba ɗaya, wanda musamman mu in muka dawo gidan walda, mu kamar yadda ka ce jami'a ce mai zaman kanta, za ka samu mai walda yana da yaro fiye da 15 ko 20. Gwamnati ba ta taimake shi ba, ba wani abin da ka taimake shi ka ɗaukar nauyin yaran nan. Wasu makaranta suka zuwa, sai sun dawo makaranta sannan su zo shago, nan suka ci nan suka sha, babu tallafin kowa, babu tallafin gwamnati. To ina ga a ce gwamnati ta shigo? Mu abin da muka buƙata, so da yawa sai ka ji gwamnati da ta jihar ta federal government, sai ka ji an ce an ɗauki yara an koya musu aiki, kuma har an sa ranar da za a yi sauran raba kaya. Amma mu ko da za mu je wurin sai mu ga duk yaran da annan ba ainihin mai walda na gaskiya kwara guda. Da ƙarshe sai ta yi bikin ta ƙare ta raba kayan, su dawo suna sayarwa cikin gari don ba su yi aiki da su ba. Bai yiwuwa ka ɗauki mutum cikin wata guda ko biyu ka ce ya yi aiki. Magana tsakanin da Allah, muna da yaran da na shekara 2 zuwa 3 zuwa 4 zuwa 5. In dai kana so mutum ya iya aiki, to ba zuwa za ka yi da shi ga aji ka koya mai theory ba, ku zo da practical inda aka aiki nan za ka kawo yaro koya aiki. Muna kira ga gwamnati na daidai, in za ta ɗauka irin wa'annan yaran ta ringa kawo mana su, a ba mu lokaci, a ce mana lokaci kaza aka so yara su yi aiki, mu kuma za mu ba da mamaki wa'anda muna yayewa ƙashin kanmu ba tare da gwamnati ta taimake mu. To ina ga ta taimake mu? Kaga kenan za a gina al'umma, saboda sana'a hannu ce kuma abu alfahari ce. Sannan na biyu, muna buƙatar tallafi yadda aka ma kowa. Mu ma mutane ne, akwai masu buƙatar jari cikin mu. Don so da yawa wani za ka ga mun zo muna jiran aiki sai ran da aiki ya zo sannan mu yi. To da za a tallafa mana jari, tunda akwai iyawa cikin ka, sai ka yi abubuwan ka na kasuwa, sai ka kasa. Lokacin da mai buƙata zo, ga sunan ready ɗauka ɗaya zai yi. To muna kira gwamnati, mu ma in son samu ne a samu cikin wannan tsarin, muna da buƙata haka nan. Kuma in za a ɗauki yara a dinga ba mu mu daga aikin mu koyar da su, sannan a yaye su a bakon mu alfahari muna iya mu ce a je a gwada su ko ina ne. Wannan shine.
To abin da nin manta ban tambaya ba, so da ban sani ba, ƙungiyar ku akwai wani shiri da ta yi? Saboda so da yawa zaka ga ire-iren ƙungiyoyin ku ko kuma a matsayin ku masu gidaje wayanda kuke koya matasa sana'a, sai ka ga mutum an turo shi koyon sana'a, bai gama ƙwarewa ba sai ya je ya yi ma kanshi freedom. Especially mu a yankin ga na Hausawa, zaka ga ba mu sani ba shin rashin biya ne ko dai menene. Ƙabilu idan an kai tsoron aiki kayan a hannun ta yaro, zaka iya cewa shekara 2 zai yi, nawa za a biya? Sai a ce kila 100,000 ko 50,000 ko 10,000 ko 20,000. Idan lokaci ya yi zaka ga mutum ya yaye mutum. Amma mu tsarin mu na Hausawa, zaka ga mutum ya daɗe yana koyon aiki, shi mai gidan wani ya riƙe shi dan kila wani benefit da
Ci gaba, maganar tsakanin da Allah. Abu
ga an yi rabuwa baran-baran. Wanga ba wai ga matsalar walda ba, kusan matsaloli da yawa. Wanga abin mu ba yana nasaba da irin rashin tsari da babu ba ne ba na cewa kai ga abin da zaka bani. Idan an ce ga abin da mutum zai bayar, dole mutum zai tsaya ya koyi abun nan kuma ya abun nan da ya dace. Su kansu iyaye sun san sun kashe kuɗi wurin, amma in set up kyauta. Amma ban sani ba, akwai wani tsaruka da kuke yi wanda kuma al'umma za su gamsu?
To alhamdulillah, an zo wurin.
Na ji daɗin da kace matsalar mu ta Hausa kenan, har kai kana cikin da sauran al'umma masu sauran sana'o'i. Mu ma muna fuskantar irin wannan matsalar. Mahi aksari na gaya maka cikin sana'a mu za ka ga kamar family and friend ne mu. Duk inda za ka zo ka gani wani ɗan ɗan ƙaunarka ko wani ɗan ɗanyarka ko ɗan ɗan abokinka ko ɗan ɗan uwan ɗan uwanka, sai a zo ana begin ɗinka, don Allah ya haƙuri, ɗokan muna yaron ga koya mai aiki. Kai kuma a matsayinka na kana musulmi, an ce ka yi ƙoƙari ka ɗaukai. Ni ba sai ka bashi komi ba ko taimakawa kai, ni dai in dai sai inda yake farko da wannan abin za a zo maka. Amma da tahiya ta tahiya da yaron da gidansu da nan zaka fara fuskantar matsala. Sai a ga yana zuwa yana ma wahala banza, amma baka bashi komi. Da ya ga ya fara riƙa handle, mu Hausa magana tsakanin da Allah mu a wannan matsala, da ya ga ya dan fara riƙa fara iyawa, kamar yadda cewa mai faɗi, da an kawo yaro wurin koyi aiki ya yi wata 6, sai wani kawu ne ya ce abare buɗe mai shago, sai koma gefe sai buɗe shago, sai fara aiki wanda bai iya lissafi ba, bai ma san inda yanda aka yi hudun ba. Su ne masu lalata mana sana'atu. Mu muna fuskantar matsala, amma muna akwai shi da zan kai ka, amma muna da tsari ƙarƙashin wannan ƙungiya ta masu lalata jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kabiru Ibrahim. Duk da yake tun lokacin tsohon ciyaman mun hidda form, duk lokacin da aka kawo mana yaro aka ce ana so da Allah mu ɗauke shi aiki, ko ɗan gidanmu ne ko ɗana ne, da a ce ban kawo shago ba, sai mu ce to muna da tsari, akwai form mun rubuta mai training form muka rubuta mishi da dokoki da ƙa'idodi. Na daidai, yaro sai in ya zan ba gagararre ba ne, don suna mana wata illa, sai ka ce kai yaron ga ya gagara a kashi ko ƴan walda ga ne ma ka kenan, ko ƴan walda ga mu ba duke bakin goma kenan. Kuma alhali mu mutanen kirki ne, kuma mu ƴan kasuwa ne, sana'a hannu muka kuma kasuwanci muka. Sai a ce a kashi ko ƴan walda ne ya koya. Na daidai, sai in ya zan ba lalacewa ya haka mana shi ba. Na biyu, sai ya zan yana zuwa makaranta ko wace, don mu mun yadda yaro ya zo ya taba aiki ya wuce makaranta, in ya taso ya dawo, dan in ma ba haka karatu mu ba mu shiri da kai. Wannan kenan. Sannan na uku, za mu ta bin dokoki, dole kuma sai mutum yana da garanto. Idan mun ka ɗauke shi a ƙarƙashin ƙungiya, sai mu diba cikin adalcin da ƙungiya za ta yi. In mutum yaron nan labe-labe yake, in ka ce za ka kai shi birnin ruwa ko ka kawo shi Ibaron, wataƙila bai da keke, bai da abun hawa, kuma uwaye na ba za su yi ɗaukar mai wannan ba, kullun kawo halar da shi. Sai mu kalli wani shago a labin-labin na memban mu wanda kuma ka yin aiki irin yadda ya kamata, yadda yaro ya kamata koya. Don tsakanin da Allah, in kana so yaro ya koya aiki, to ka kai shi inda aka aikin koyaushe. Amma in ka kai shi inda sai ya zo yau gobe babu shi, to sai ya zama zanna ɗaya yake, wata ne in zama ya sai na ya guduwa. Amma inda aka yi ko shi, to shi zai sa kwakwalwar yaro ta buɗe. To muna da wannan tsari, magana tsakanin da Allah, kai ba ma wai na cikin jiha ba, har waje. Da yanzu haka zan iya ambata suna ko in kama maka suna ko in baka location ka je ka bincika. Muna da yan Kebbi wanda ma koya ma aiki daga nan, muna da yan Sokoto, muna da mutanen Zaria ma. Mutum ya baro Zaria ya zo nan ne, in ya cika ka'idodi mun tabbatar da ya iya, a kuma ɗokai ana koya mai aiki, wanda in ya iya Zaria zai koma, mutanen Zaria su amfana. Ko hanya ta bi da mu mun ka tsaya a gaisa, zai alfahari da mu. To a taƙaice ƙungiyar masu ta Zamfara tana da wannan tsari, kuma still akan shi muke. Sai dai wanda ba mu sani ba, don ba za mu ce ba a yi ba, ana iya bypassing ɗinmu. Wannan iya zuwa ɗauki yaro mu sani, wannan kuma shi can shi ta shawa. Kuma babban abin da ya samu ƙirƙirar abin rashin gaskiya, al'umma ta lalace. Sai ka ɗauki yaro, wani za a zo, wani inna ce ma za ta zo da shi tana kuka, don Allah maraya ne, baba ne yaro, suka ɗauke shi. Da ya gane yadda wuri yake, in ya gunguma ma ya buɗa, shikenan. Shine mun ka ce to yanzu dole duk wanda za mu ɗauka sai ya kawo garanto. To a takaicen takaita abin yana da faɗi, wanda in nace zan ci gaba yawa, in na ci gaba, in zan ci gaba da yi, in nace zan ci gaba da yi, in nace zan ci gaba da bayyana maka abubuwan wata za su iya kai mu wani lokaci. Wannan shine.
Muna godiya mai girma PRO bisa ga wannan dogon bayani, kuma na san al'umma sun fahimta, especially membobinku da sauran al'umma. Muna godiya.
Masha Allah, ina godiya Bahsan Online TV, wannan ƙoƙari da kuka yi na kowane lokaci kuna ziyartar mu, kuna jin yanayin na ɗaya ta ƙungiya, sannan na biyu yanayin kasuwancin na
Da.